Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau 20, yau 4 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda ya yi da 30 ga watan 9, shekara ta 2024. Yau kuma za ta yi mana magana ne akan amana. Dukkan godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki da kowa da komai. Muna masu neman gafaran Allah da neman taimakonsa, wanda Allah ya shirya babu wanda ya sai wanda ya sha, wanda Allah ya fitar babu wanda ya shirya da shi. Ina yin shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Kuma ina yin shaidawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba masa ne manzon sa ne. Amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku uwa musulmai, mu sani lallai kowane bawa yana ɗauke da wata amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. Imma wannan amana ta kasance tsakanin shi da Ubangijin shi, ko kuma tsakanin shi da shugabannin shi, ko tsakanin shi da sauran gama garin mutane ɗan uwan shi. Don haka ya kasance mutum ne mai amana, mai kiyaye wannan amana da aka ba shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, lallai Allah yana umartar ku da ku kasance masu bayar da amanoni ga ma'abotanta. Ya ku bayan Allah, hakika amana suna nan kala daban-daban masu yawa, kuma amana abu ce mai nauyi a kan ɗan adam. Kuma lallai wato ita wannan amana ana ma mutum hisabi a kanta a ran tashin alkiyama. Wanda ya sakaci bai ba da ita ba, to in ma ya sha a duniya, to lallai ba zai taɓa kubuce ma hukumar Allah ranar tashin alkiyama. Da aka kiyaye amanonin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku, wanda aka ɗaura a kanku, ku bayar da ita kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake umartar ku, yake cewa ku waɗanda suka yi imani, kada ku kasance masu ha'intar amanoni, masu ha'intar Allah da manzansa, kada ku kasance masu ha'intar amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura muku, ko kuma amanonin da sashin ku suka ɗaura ma sashi, alhali kuna sani. Ku sani lallai dukiyoyin da ‘ya'yanku to suna iya zamantowa fitina a gare ku. Lallai tabbas wani dukiyar da aka ba shi ita za ta halakar da shi, wanda da ba dukiyar da ba zai halaka ba, amma dukiyar ta zama fitina a gare shi, ita za ta halakar da shi, ita ta sa shi girman kai, ita ta sa shi saɓon Allah, ita ta an ba shi ya hana haƙƙin Allah a ciki da haƙƙin bayan Allah da suke kansa na wannan dukiyar. To kaga wannan dukiya ta zama fitina a gare shi. Haka nan ƴaƴa da muke gani suna zama kowa fitina ga ɗan adam. Asali ƴaƴa ni'ima ne, amma suna iya juyawa su zama ko fitina, wanda ƙila wani ɗan shi ta hanyar ƴaƴan shi sakaci da zai wajen tarbiyyarsu, wannan shi zai sabbaba mai shiga wuta. Tunda Allah ya umarni ya ce ku tsayar da kawo kanku da iyalanku daga wuta, to shi bai yi haka ba. Sannan wani ɗan ma shi ne zai ja shi, saboda son ɗan, ɗan ya ja shi wajen aikin da zai zama to ya saba ma Allah. Yana daga ciki. To da dama yanzu akwai waɗanda za ka ga mutum ya tsufa shi kuma yana da abin da zai iya ci ya rayu ya komai. To amma za ka ga ya tsufa wanda aƙalla ya kamata a ce yana da Masallaci ne yana neman izini, yana neman gafarar Allah daga zunuban shi. To amma sai ka samu a lokacin yake cutar mutane dukiya masu wanda shi dai ya san ba shi zai amfani da ita ba, amma ne wai yaran shi ne dubawa. In ya mutu yaran su zama suna wani matsayi wanda yake da sun wuce a masu kallon rai. Kaga yanzu wannan yaran shi suka ja mishi kasancewa ne ya je ya haɗu da Allah ba a daidai ba, wanda kila da ya mutu kafin wannan lokacin ko da ba yaran kila ba zai kai wannan tunanin ya ta wannan wato haɗaman ba. Kuma lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance a wani wajen ga can muka duba wato kissan Annabi Khidir da Musa, ya kawo mana irin wannan yaron da Annabi Khidir ya kashe, da Annabi Musa ya zo lokacin da yake ba shi amsa ya ce ya kasance iyayen mutanen kirki ne mummune, to amma mun ji tsoron saboda in yaron nan har ya girma to sai ya kafitar da iyayen nan, shi yasa da kashe shi. Kaga ashe yara suna zamantowa fitina ga mutum. Allah ya shirya mu da zuri'a mu gaba ɗaya. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa lallai Allah a wurin shi akwai wani lada wanda yake wani irin lada wanda yake mai girma. Lallai wato Allah subhanahu wa ta'ala yana jarrabtar mu ya mana gwadawa da wannan amanan da ya sa mana a tsakanin mu. Shi ya sa ma a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun bujuro da amana ga me, ga sammai da ƙasai. Mun gane ko? Eh, sai suka ki da duwatsu, amma ɗan adam ya ɗauka saboda mai yawan jahiltar kansa ne, mai yawan kuma mai yawan zaluntar kansa ne. Ɗan adam ya ce ya ji ya gani ya ɗauka, to kuma sannan da yawa baya iya saukewa. Na haka ya ku bayan Allah, lallai yana daga cikin kala-kalan amanoni, akwai amanar da take wanda aka ɗaura ma bawa, wanda wato shugaba ya ɗaura ma wani ko kuma wasu daga cikin bayan Allah ya keɓance sai ba su wani aiki na al'umma. To wannan lallai ita ma wani kalan amana ne wanda yake kamar ma'aikata, ɗan siyasa, ga sunan dai ma'aikata wanda suke ƙarƙashin gwamnati, wanda ko kuma wani appointment na siyasa wani shugaba ya ɗauko wani zo ka tare mun nan, to duka mu sani amana ne, kuma za a tambaye mu game da wannan amanan in har ba mu miƙa wannan amanan ga masu ita ba, kuma mun kasance ba mu tsara wannan amana ba. Kuma lallai mu sani dukkan mutumin da ya ha'inci wannan amanan ya ƙi bayar da ita kamar yadda ya kamata, to lallai yana cikin wato hukuma, wani ma tun a nan duniya yake fara gani. Dan haka mu iya ƙoƙari mu tsarkake kawukan mu daga ha'intar wato al'umma, mu zama masu tsarkake neman mu, masu tsarkake cin mu da shan mu. Yana daga ciki, ya kai ɗan uwa, kalan amana yana daga cikin wanda kuma za a ɗaura masa wato haƙƙin dukiyar mutane. Can ko da ba na dukiya ba, kila na ɓangaren aiki ne. To nan kuma akwai ɓangaren dukiya, a ɗaura ma mutum dukiyar musulmai a bashi, to shi ma wajibi ne ya kasance ya kiyaye wannan amanar ya bayar da ita, kar ya kasance ya cinye ta, wato domin lallai idan ya cinye to wannan shi ake cewa gululi. Kuma lallai shi gululi wato wani abu ne wanda yake yana daga cikin manya-manyan kaba'irar zunubai waɗanda suke manya-manya. Lallai kada mu kasance mun saka cikin irin wannan dukiyar da ke hannunmu wanda yake na al'umma ne aka ɗaura mana, aka ɗaura a hannunmu amana, to mu yi ƙoƙari mu bayar da wannan dukiya mu mai da ita ga masu ita, kan mu yi ƙoƙarin cinyewa, domin cinye wannan wato lallai mutum ya zalunci kanshi, ba mutane ya zalunta ba, domin a duniya ya zalunce sa, a lahira shi ya zalunci kansa. Kamar yadda ya kasance wato akwai wani mutum da ga cikin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya je suna tare da manzon Allah a wajen yaƙi, kuma mutum ne gwarzo.
Jarumi har sauran sahabbai suna sha'awar jarumtarsa, yadda yake fafata a wanda yaƙi yake jarumtaka, sai suke cewa kai, amma wani wani, kaga suna ambatan irin abin da yake gashi a sare shi a yi kaza. To duk wannan suke ambata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi har an wato ya mutu a haka, sai suke cewa manzon Allah ai gashi gashi, sai manzon Allah ya ce amma yana wuta. Sahabbai abin da daure musu kai, suka ce yana wuta, sai suka je suka fara binciken kayan shi da abubuwan da ke tare da shi, sai suka samu ya ɗauki wata kamar abaya daga cikin wato kayan ganima ya ɓoye. To wannan dalili ya sa aka ce yana wuta. To yanzu sai mu duba tsakaninmu da Allah, mu yau a yaya muke dukkanmu, kowa ya binciki kanshi. Kaga ashe lallai muna cikin hatsari, ya kamata mu yi ƙoƙarin gyarawa iya ƙoƙari. Da haka suka ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Da haka yana daga ciki wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wato yake cewa dukkan mutumin da ya gululi to zai zo da wannan abin da ya gululi da ita ranar kiyama. Sai ya zo da ita ya kawo ta, sannan kuma Allah ya ce sannan mu cika ma kowace rai abin da ta gabatar a duniya na aiki ba tare da an zalunce ta komai ba. Lallai yana daga cikin nau'in amanoni, amanan da ke tsakanin mutane tsakanin su da junansu, tsakanina da kai, tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da wancan da wancan. Na abokai ko kuma wani abu ya haɗa ku, to lallai akwai amana a tsakaninku. Kamar wato iyaye yana daga ciki, akwai amana tsakaninka da iyayenka. Yau in muka duba, wani shi zai sai da iyaye, wani shi zai cutar da iyaye, babu amana kenan. Haka nan ƴaƴa, wasu kuma za su tozartar da amanar da Allah ya ɗaura musu na ƴaƴansu, su kasa cika wannan wato amana su bayar da ita ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su. Haka nan mata ko kuma mazan aure ga matansu, duka akwai amana wanda duk wanda ya ci amanar juna lallai wato ba zai sha ba tashin alƙiyama. Haka nan abokai da sauran mutane, ko a hanya kuka haɗu da mutum, akwai wani amana da ke tsakanin da shi wanda yake na wannan haɗuwar da kuka yi. Yana daga ciki a cikin dukiyoyin mutane ne ko a cikin magana, hatta magana akwai wanda zai zo ya keɓance zai maka magana, amana ne, tunda bai zo ya faɗi a gaban mutane bai keɓance ka, to amana ne. In ka je ka fitar da wannan magana ka faɗi ma mutane ka rinka yayata shi, ka ci amanarsa. Mun gane yana daga cikin irin wannan irin mutum recording a waya ko wani abu. Kila kuma wannan ba wata maslaha a ciki. Kun yi magana ne sirri sai ka je ka tura wa mutane saboda kunyatar da shi ko ka wulaƙanta shi. Allahumma sai dai akwai maslaha wanda yake shari'a ta yarda. Haka nan a cikin mutuncin mutane shi ma duka akwai amana. Sannan nau'in amana na gaba, wato tsakanin mutum da ubangijinsa akwai amana. Shi yasa Allah ya ce ya ba sama da ƙasai da duwatsu amana, sun kasa ɗauka. Mun gane? To amma mun ɗauka dukkan yana daga cikin babban amana na farko da ba ka ɗauka tun muna gadon bayan annabi Adam cewa ba za mu bauta wa kowa sai Allah, ba za mu Allah shirka. To kaga yanzu mutane guda nawa suka cika wannan alƙawarin? Kaga ɗan kaɗan kaɗan ne. Musulmai nawa ne a duniya yanzu in ka kwatanta da kafirai? Kaga ko ashe mutane da yawa sun kafirce ma Allah, sun kasa cika wannan wato alƙawarin na sauke wannan amana. Wato da bauta masa shi kaɗai. Lallai nasoshi akan wannan suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan amana na gaba tsakanin mutum da wato karan kanshi, tsakanin shi da karan kanshi, shi ma amanar kanshi ne. Mun gane ko? Gabanka wannan da kake gani amana ne Allah ya daura maka ya baka. Daga lokacin da yanzu ba ni da dama haka kawai da ce kai talauci ya dame ni, an ce ana sai da koda, bari in je na sai da koda na. A'a, an ce wanda ya rasa hannu kuma yana neman wanda zai ba shi za a nuna, na je na sai da nawa. Haramun ne, ai amana ne, ba ni nake da Allah da ya ban ne amana ne tsakani na, ban da ikon da zai sai da sai ko wani abu. Haka kula ma da gaban Mun gane ko? Duka gabanmu da jikinmu ya sa manzon Allah abu da ya ce yake ma wani sai ya ce jikinka yana da haƙƙi, idanuwanka suna da haƙƙi da sauransu. Don haka duka amana ne Allah ya ɗaura mana, kuma Allah ya tambaye mu game da waɗannan amana. Ya ku bayan Allah, hakika lallai Allah subhanahu wa ta'ala a gurare da yawa ya yi mana maganar wato haƙƙin, wato ya nuna mana muhimmancin sauke waɗannan amanoni, kuma ya yabi wanda suke sauke waɗannan amanoni har ya musu alƙawarin ba su da makoma sai aljanna. A wani wajen ma ya ce aljanna kuma na firdausi su za su gaje ta masu sauke amanonin da Allah ya ɗaura musu da haƙoƙin sauran amanoni da ke kansu da mutane. To lallai su za su gaji aljanna firdausi ko ƙololuwar aljanna. Sannan a gefe guda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi waɗanda suke masu cin amana, ya yabe, ya zarge su, ya nuna cewa lallai suna da wani wato azaba a gidan wuta na musamman. Da haka dai nasoshi a kan waɗannan suna nan da yawa, kuma ga misalai nan, sai dai kawai mun kawo wannan a babu misali, a babu kuma takaitawa. Don haka lallai mu yi ƙoƙari mu gyara halayyarmu. Yau za ka ga yawanci wannan mu'amalar da muke fama da su, su ne matsalar musulmai. Za ka samu ana ƙoƙarin bauta, amma kuma wajen waɗannan sauke amanoni, musamman mu'amala, za ka ga muna da matsaloli sosai a kai. Shi kuma yawanci wanda yake ba musulmi ba, su ya fi gani ya yi sha'awar musulunci, ba yawan bautan ba. Kai yanzu ka je ka raka'a kaza da daddare, ka bauta ma Allah tsakaninka da Ubangiji, wannan kai ka san girman shi, shi bai ma yadda da aka ba ballantana, amma mu'amala da za ka yi da shi, shi ne har zai ji daɗi ya yi sha'awar musulunci. To yau gaba ɗaya da mu da su sai ka ga in aje wani wajen sai ka rinka ka kasa tantancewa waye musulmi waye ba musulmi ba. Kamar yanzu mu a Najeriya ba magana ɗan arewa, ba magana ɗan kudu. In an zo harkar faɗala da cuta da kaza da kaza, ba magana musulmi ba wanda ba musulmi ba. Duka in ka duba za ka ga kawai sai dai in an koma ɓangaren kawai bautar Allah ne ake warewa. Kaga ya kamata gaskiya mu gyara. Shi yasa su da dama sai su ga wanda bai sani ba dama sai ɗauka baya addinin naka dama haka ya zo da kai, bayan kai ne da matsala ba addinin. To Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Akwai masu buƙatun addu'o'i daban-daban. Allah ka fi mu sanin buƙatun kowa, Allah ka biya wa kowa buƙatun sa na alkhairi. Wanda suke cikin walwala, Allah ka ƙara musu faraga da walwala. Wanda suke cikin kunci kuma, Allah ka fitar da su daga cikin wannan kunci, ka samar musu mafita. Masu taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuɗinsu da dukiyar da mulkinsu da fasaharsu da shawarwarinsu, Allah ka agaza musu da taimake su a duk inda suke. Matattun mu kuma Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka sa aljanna firdausi makomar su, kuma Allah ka sa mu cika da imani. Sannan marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya gida ko asibiti, ko kuma Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon bauta maka lafiya da ka ba mu. Sannan ƙasar mu Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda suke cikin wato fargaba na wannan musibu, Allah ka kawo musu sauƙi. Mu kuma da muke da dama dama, Allah ka ƙara amintar da mu. Wanda suke hannunsu, Allah ka fitar da su cikin aminci. Allah ka shirya da mu, ka ƙara mana arziki, ka sauƙaƙa mana sauƙin rayuwa. Shugabannin mu kuma Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya, su yi abin da kake so ka yarda da shi, kamar kuma yadda muke roƙonka ka shirya da mu da abin da kake so ka yarda da shi. Sa'annan wato zaɓen da za a yi a nan gaba, Allah ka mana zaɓi na alheri, Allah kar ka bar mu da dabarar mu, ka ba mu shugabanni na gari. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عبد محمل بالأمانة فيما بينه وبين ربه، وفيما بينه وبين ولاة الأمور، وفيما بينه وبين الناس، فليكن أمينا محافظا على أمانته. قال الله سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. عباد الله، والأمانات كثيرة وثقيلة ولها حساب عند الله سبحانه وتعالى يوم القيامة، فمن تهاون بها وسلم من العقوبة في الدنيا فلن يسلم من عقوبة الله يوم القيامة. فحافظوا على أماناتكم وأدوها كما أمركم ربكم بقوله: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون، واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. إن الله يبتلي بهذه الأمانة عباده ليميز المحافظ عليها من المضيع لها. والأمانات كثيرة ولا منها. الأولى الأمانة في أداء الأعمال التي أؤتمن عليها ولاة الأمور أو ولي الأمر لبعض الناس للأفراد أو للشركات، فعليهم أن يحافظوا عليها، ومن بها على عمل فإنها أمانة في عنقه، بادروا على أدائها كما أمركم سبحانه وتعالى، ويلزم نفسه وكسبه ومأكله ومشربه من الخيانة في الأمانة، فهي ابتلاء وامتحان، فمن حافظها وأداها نال أجرا عظيما من الله سبحانه وتعالى، ومن خانها فإنما يخون نفسه وسيحاسب بذلك يوم القيامة. الثاني الأمانة في من تولى مالا من أموال المسلمين، فعليه أن يحافظ عليه ويؤديه بالوفاء والتمام ولا ينقص منه شيئا، فإن الذين يأخذون من الأموال أم يأخذون أو إنما يأخذون غلولا، والغلول كبيرة من كبائر الذنوب، ولا ينبغي أن يتساهل فيما في حفظها وفي أدائها، فإنه محاسب على ذلك في الدنيا والآخرة. ومن فاته حساب الدنيا فلن يفوته حساب الآخرة. كان رجل مع الصحابة يجاهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان شجاعا في الحرب أعجب الصحابة. قالوا: يا رسول الله، ما قلنا أحد مثل ما قلنا فلان. قال: هو في النار. فأشهد ذلك على الصحابة وفتشوا فيما معه ووجدوا عنده شملة قلة من الغنيمة. قالوا: صدق الله، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله يقول: ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الثالث الأمانة فيما بين الناس، كانوا كالوالدين والأولاد والأزواج والأصدقاء وسائر الناس في أموالهم وكلامهم وذكرهم ونحوهم. الرابع الأمانة فيما بين الناس وربهم في عبادته وحده، والنصوص في هذا كثيرة جدا. الخامس الأمانة فيما بين العبد ونفسه في جميع أعضاء جسده، لأنها أمانة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد وصف الله المؤمنين بأداء الأمانة بقوله: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، ولذلك وعدهم الله الجنة. قال تعالى: أولئك في جنات مكرمون. وقوله: أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. وفي جانب آخر ذم الله الذين يضيعون أماناتهم بقوله: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون، ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا إخوة الإيمان، لقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم عن الغلول فقال: هداية العمال غلول، أي ما يهدى إليهم من قبل الناس من أجل أن يكون الأمانة له، فإن هذا هو الغلول. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فعليك يا أخي الكريم أن تكون أمينا في عملك ووظيفتك، وتكون أمينا على ما استؤجر عليك، وتحفظه وتسلمه تماما ولا تبخس منه شيئا. قال الله سبحانه وتعالى: ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال صلى الله عليه وسلم: في الرجل يقيم السفر أشعث أكبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام، فأنى يستجاب لذلك؟ وقوله: كل جسم نبت على السحت النار أولى به، والعياذ بالله. وقال سبحانه وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. اللهم جنبنا وأهلنا الشرك قليلها وكثيرها. اللهم وفقنا ووفق جميع المسلمين وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اقض حوائج ولاة أمورنا. اللهم عليك بهذه البلاد وولي لهم. اللهم عليك بهم. اللهم إنا نسألك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه. Allah madaukakin sarki ya sa na farko da ne zai a ko da muka fara Allah madaukakin sarki ya ƙara wa da amsa. Ga bayani da wanda ya shigo asusun masallaci daga Juma'a da ta gabata zuwa yau. A akwatin samu naira 22,000. Banki naira 17,940. Ga bayani wani bawan Allah ya sa naira 5,000. Bawan Allah da ya sa samu 5,000 Juma'a ya sa. Akwai shi kuma bawan Allah ya sa naira 2,000. Kuma Abubakar ya sa naira 2,000. Wani bawan Allah ya turo 3,940. Jumla abin da ya shigo asusun masallaci 39,940. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wani bawan Allah ya sayo mana injin share kafin sababbi ya kawo. Wancan sati ma bai shigo lokaci aka share kafin ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya share masa gidansa.